Ƙoƙarin shi sosai. Edita Naziru ya shigo, amma Edita Naziru, don mu barka kaɗan yi kaɗan numfasa, bari ni in lissafo waɗansu daga darussan da nake gani za mu koya a rayuwa da kuma wato rasuwar shi shugaba Buhari ɗin. Allah ya gafarta masa, ya sa ya huta. Wato abun kuma da nake so mu gane, kamar yadda muka faɗa a farkon shirin nan, ba zuwa za mu yi hisabi ko mu yi sharhi akan daidan Buhari da ba daidai ɗin shi ba a matsayin shi na ɗan adam. Abin da muke nufi da darasi shine me mu da muke raye za mu koya daga rayuwa da mulki da kuma rasuwar shi shugaba Muhammadu Buhari ɗin. Kuma wato ita dama mutuwa haka take, ba ta amfanar wanda shi ya mutu ɗin, wato darasinta baya amfanar wanda ya bar duniya, sai dai ta amfani na baya. Kaga kenan yanzu mutuwar ita da kanta, faruwar abin ba zai amfani shugaba Muhammadu Buhari ko ya cutar da shi ba. Kuma duk maganar da za ka yi mai kyau a yanzu ko mara kyau ba za su amfane shi ko su cutar da shi ba, duk da yake in kai masa addu'a Allah zai karɓa. Amma yanzu ka zo ka faɗi magana mummuna a kan shi, to kawai ka yi wa kanka ne, kila kana ƙarawa wato jakarka nauyi ne kafin kai ma lokacin ka yi. Amma shi mai hankali, wato mai rai, idan yana da hankali, duk mutuwa za ta iya zama masa darasi. To musamman kuma in ya zama mutuwa ce ta babban mutum kamar tsohon shugaban ƙasa shi shugaba Muhammadu Buhari, to abu ne da zai iya zama darasi ga ƙasa ma baki ɗaya. To shi yasa muke so mu duba waɗansu daga darussan da za mu iya koya mu 'yan baya waɗanda Allah ya ja mana kwana fiye da shi na shugaba Muhammadu Buhari. Darasi na farko kuma wato darasi ne da ya shafe mu baki ɗaya, amma musamman kuma shugabanni. In ba mu manta ba, ranar 13 ga watan Julai na shekara 2022, wato shekaru 2 da suka wuce yau kenan, shugaba Muhammadu Buhari shine mutumin da ya fi kowa ƙarfin iko a Najeriya. Ikon da Allah ya ara masa ƙarfin iko, shi ya fi kowa ƙarfin iko da mulki a Najeriya, ko zaka ce amma ƙasar da ta fi kowace yawan mutane a Afirka, ko ta fi kowace girma, ta fi kowace suna, ko ma ka ce ƙasar da ta baƙar fata wadda ta fi kowace, shine wanda Allah ya ara ma rana ya fi kowa iko ranar 12 ga watan Julai shekara 2022.
Haka.
Amma yau ranar 12 ga watan Julai shekara ta 2025 mun wayi gari cewa kwanan shi ya ƙare. Kuma a yanzu wato ba shi da wata gata yanzu da ta wuce a je a birsne shi, a je a ɗauke shi a kai shi kabari a binne shi, sannan kuma a zo a duba menene ya bari na bashi ko kuma na waɗanda yake bi da na dukiya a raba, shi ne babban gatar da za a masa. Kaga kenan abin da wannan yake nuna mana shine cewa duk ƙarfin mulkinka, duk ikonka, duk talaucinka, duk rashin ƙarfinka, dukka ƙarshen mu da ya mutuwan ne. Mu da muke maganan nan, kamar yau kamar gobe za a kawo labari a ce ai Bulama Bukarti ya mutu.
Haka.
Ko a ce wane ya rasu. Kaga kenan wato dukkanmu wato wannan ita ce ƙarshen mu. Wannan shine darasi na farko da ya kamata mu ɗauka. Amma musamman 'yan siyasa waɗanda tun kafin ma 2027 ta yi, yanzu haka sun fara wato rigima a tsakaninsu da ƙoƙarin ɓata juna, da ƙoƙarin illata juna, da ƙoƙarin cutar da juna, duk saboda mai duk dan a samu mulki.
Haka.
To mulkin nan kuma gashi wato baya iya hana mutuwa. Kuma wato ita duniyan nan da muke gani gurin aiki ne, ba a hisabi a nan, Allah baya hisabi a nan, gurin aiki ne nan. To kuma in aka mutu gobe kiyama, nan kuma gurin hisabi ne, babu damar a yi aiki a can.
Haka.
Kaga kenan duk wanda bai amfani zaman shi na duniya yayi aikin da za a masa hisabi mai kyau gobe kiyama ba, to in yayi wasa zai ciza yatsa, kuma daidai lokacin da cizon yatsa ba zai masa amfani ba. To dai a taƙaice ni ina ganin akwai darasi babba. Wato mukan yi yawan kawo waƙar Mai Infiraji, yake cewa mutuwa ta ɗauke sarki mai hawa da dubun dawakai, ga dubun matsara a ɗaki, ya ce inda ma ta fi ƙara auki ba ta bar fanko maras kobo ba.
Haka.
Ya ce ka ci ka sha ka yi teɓa, ka mace kabari ya karɓa, ka riɓe tsutsa ta sharɓa, yanzu me ya fi
Yanzu me yafi kyau ka zaɓa in ba Farali da nafila ba.
zaɓa? To kaga wato darasi ne gare mu, musamman waɗanda yanzu 2027, Edita Jafar, ba fa wanda ya tabbatar wa kowanne daga cikin mu cewa zai ƙara shekara 2 a duniya, amma yanzu haka 'yan siyasa sun haukace akan shekara ta 2027.
Kuma ga wanda ya fi kowa ƙarfin iko shekaru 2 da suka wuce, yau ya kwanta a kabarin shi. In ba ka yi sauri ka kai shi ma ba, sai ga har jikin shi ya fara lalacewa. Saboda haka wato ba komai ba ne mu da za mu kalli darasin yadda abubuwa suke zuwa suna dawowa a rayuwa.
Haka.
To kaga kenan ni a fahimta ta wannan darasi na farko da ya kamata mu koya kenan. Abu na biyu, edita, ka fara magana a kai na maganar wato amana da kuma iya aiki. Wato abin da wannan sharhi, wannan tsokaci naka ya tuna min shine, ga edita Naziru nan yana nan, wato ayoyin da na kiyaye da suke magana akan shugabanci a Alkur'ani, shugabanci na mutum, kamar wato gurare uku daban-daban za ka ga qualities manya-manya guda uku suka lissafo. Kuma wannan suke na cewa in ana son shugaba wanda ya ansa sunan shi na shugaba, wanda zai kawo wa al'umma ci gaba na tattalin arziki, na tarbiyya, na kare addininsu da mutuncinsu da rayukansu da dukiyoyinsu da sauransu, to sai ya cika waɗannan sharuɗa. In ka duba da farko a Suratul Baqara, inda mutane, wato mutanen wani annabi, alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa, wato waɗansu mutane bayan Annabi Musa da suka tambayi annabinsu cewa wato a naɗa musu shugaba, sai aka naɗa musu Taluta. Kaga da suka zo sai suka ce anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al mal. Su fa suka ce a roƙa musu Allah ya naɗa musu shugaba. Har ma wato shi sai da ma annabin ya gargaɗe su, ko da yake shugaba da jihadi suka nema, ya gargaɗe su kar fa a baku kuma ku zo ku bijire. Suka ce a'a, aka ba su. Yanzu suka zo kuma suna cewa wai yaya za a ba Taluta mulki, wa nahnu ahaqqu bil mulki, bayan mu mun fi shi cancanta mu zama shugabanni, wa lam yuta sa'atan min al mal, shi kuma ba ma shi da kuɗi. Kaga sai Alqur'ani ya faɗi abubuwa guda biyu, qualities guda biyu da Allah ya duba ya bashi shugabancin. Sai ya ce inna Allah astafahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism, cewa Allah shi ya zaɓe shi a cikin ku, wa zadahu bastatan fil ilmi, kuma ya ƙara masa yawan ilimi. Kaga kenan ilimi shine quality na farko, wal jism, physique, wato ƙarfin jiki zaka ci, ya zama wato strong physique. Za ban san da me zan fassara physique da Hausa ba, jism wato da ilimi. Kaga guda biyu aka lissafo a nan. Lokacin da wato 'ya'yan Annabi Yaqub ne ko wato suka tafi da Annabi Musa, in ba na manta wani annabi ne, ina ga abin nan edita Naziru zai tuna mu, lokacin da suka je da Annabi Musa, cewa wato bayan ya taya su ɗiban ruwa a daji da sauransu, da suka je suka nemi babansu ya ɗauke shi aiki, sai suka ce ya abati ista'jirhu, sai suka ce inna khaira man ista'jarta qawiyyun aminun. Suka ce ai wato two qualities ɗin da ake duba na wanda ake ɗauka aiki, duk da nan ba kai tsaye shugabanci yake magana ba, shine qawiyyun, ya zama mai ƙarfi ne, wato mai lafiya kenan da muke magana, aminun kuma ya zama mai amana. Kaga yanzu mun samu lafiya da ilimi da amana. To haka ma can inda Annabi Yusuf a Suratu Yusufa ya nemi cewa Aziz ya naɗa shi, sai ya ce masa ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim. Kaga nan kuma sai ya ce ka bani minister of land resources, wato inni qawiyyun, ni mai ƙarfi ne, aminun kuma ina da wato amana. To kaga kenan ana buƙatar ya zama mutum mai amana ne, ya zama mutum mai ilimi ne akan abin da yake neman shugabanci a kai, sannan kuma ya zama mai tsayuwa ne kamar yadda kake faɗa, edita Jafar, wato ya zama tsayayye ne wajen ba da umarni, kuma in ya ba da umarnin ya tabbatar ya bi an aiwatar da umarnin da ya bayar. To kaga wato kuma in so samu ne, an fi so shugaba ba wai a zaɓi ɗaya ko biyu a cikin wannan ba, ya zama yana da duka, ta yadda wato zai zama mutum ne wanda za a samu mafita a kan shi. Saboda haka wato na yi sarshi ne a kai saboda tsokacin da kai, kuma wato kamar zai zama shine darasin da nake gani na biyu. Zan faɗi na uku sai mu koma gurin edita Naziru, saboda kar wato lokacin da na ɗauka yayi yawa. In kuma da buƙata in na dawo zan iya wato hakaito sauran da nake gani. Wato abu na uku kuma na ƙarshe shine wato wanda na ma ɗan yi izina a kan shi a na farko, shine cewa fa mutuwan nan za ta iya zuwa ko yaushe. Gwara shi Buhari za mu ce ya yi sa'a ya shekara 80 da wani abu. Dama mutum ya shekara 80 a duniya, kaga ko da shi kanshi ya san cewa lokacin shi ya karatu. To mu a cikin wanda ya tabbatar mana cewa za mu ƙara shekara ɗaya ko za mu kai shekara kaza a duniya. Kuma duk lokacin da ta zo, ɗaukan mutum take. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadithi yake horas da mu cewa, wato yake cewa akthiru dhikra hadimin ladhat, cewa wato ku yawaita tuna mutuwa, ku yawaita tuna mai yanke jin daɗi. Sai kuna cikin jin daɗin ku, ko ya zama mai kuɗi, ko ya zama mashahurin mai suna, ko ya zama kaza, ya zama kaza, ana cikin jin daɗin sai ta zo sai ta yanke. To fara irin su Buhari ɗin, irin su Malam Alhaji Aminu Ɗantata da muka yi magana a kan shi makonni 2 da suka wuce, kwara su tsawon shekarun sun ja, ka iya cewa su da kansu ma sun san duniyar su ta ƙare, sun yi ritaya sun koma gida. Mu babu wanda ya tabbatar mana cewa za mu samu wannan gatar. Saboda haka kira na gare mu shine mu tuna mutuwa ko yaushe. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana waye wayayye, waye mai wayo. Yake cewa alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, cewa mai wayo, mai hankali, mai lura, mai aiki da lura, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine wanda wato ya fi ƙarfin zuciyarsa, sannan kuma wa amila lima ba'da al-yawm, kuma ba'da al-maut, kuma yake aiki don abin da zai faru da shi bayan mutuwa. Sai ya ce wal ajizu, kuma ya ce wawa, dolo, wanda bai san abin da yake ba, man atba'a nafsahu hawa, shine wanda yake bin soye-soyen zukatansu, yake bin soye-soyen zuciyarsa, yana yin abin da duk ran shi yake so, in na sha'awa ne, in na cuta ne, in na faɗan magana banza ce, wato wa tamanna ala Allahi al'amani, daidai lokacin da yake aikata aikin banza, amma yana nan kuma wai yana zato cewa wato wai Allah zai gafarta masa, ko kuma Allah mai rahama ne mai jin kai. Allah mai rahama ne mai jin kai kuma, amma shine ya gaya mana cewa kuma mai tsananin azaba ne. Kaga kenan yanzu tunda ba mu san kowannen mu yaushe za mu bar duniya ba, kamata mu yi ƙoƙari yanzu da muke da dama mu iya aikin mu, domin gobe kiyama babu daman yin aiki sai dai wato hisabi. Da waɗanda suke wato za a ga waɗansu, edita, saboda ba san abin da suke ba, har kamar murna, kamar mummunan magana suke faɗa akan wannan.
Na ga wasu yara har fitowa waje suka yi suna tsalle suna murna.
To kaga ai akwai tsananin shirme da rashin sanin ya kamata da rashin sanin duniya da rashin sanin kai. Kai ma fa da kake tsallan baka da tabbacin za ka ƙara awa 24, kuma in ka ƙara ma, me dalilin da za ka je ka ɗaura a kanka wani nauyin yin hisabi akan wanda ya riga ma ya bar duniyar?
Haka ne.
Allah ya sa mu dace. Edita.